Shafi hada-hadar kasuwancin soɓo, kuma muna a kasuwar Dankama da ke ƙaramar hukumar Kaita, jihar Katsina, arewa maso yammacin Najeriya. Soɓo na ɗaya daga cikin abin da ake cikawa a wannan kasuwa, musamman irin wannan lokaci da ake kakarsa. Manoma na ci gaba da cirowa daga gonakinsu suna zuwa kasuwanni. Sai dai kuma a ɓangare guda, manoman da 'yan kasuwar soɓon na kokawa kan yadda suke zargin jami'an hukumar fasakori wato kastam da hana fita da soɓon zuwa wasu jihohi, ko da kuma za su bari a fita da su sai sun anshi na goro kuma ba su ansa kaɗan. Abin da ya kawo koma baya a hada-hadar kasuwancin soɓon. Sunana Yusuf Ibrahim Jargaba, kuma ni na shirya zan jagoranta. Yanzu dai 'yan kasuwar da ma manoman soɓon na cikin fargaba saboda soɓon baya daraja sakamakon koda an saya ba iya fidda shi, amma da duk da haka ba a daina hada-hadar kasuwancin ba.
Sakamakon soɓon nan sai na ɗan shanya shi abu saboda yana ɗan da shi. Gaskiya ni farashin nan ya ɗan yi mana.
Nan irin yadda ake ci gaba da gudanar da kasuwancin soɓon ne tsakanin masu saye da masu sayarwa, duk da masu sayen na cewar idan sun saya suna ɗarɗarɗin fita da shi. Alhaji Kabir Yandaki wani dila ne da ke safarar soɓon zuwa ƙasashen waje.
Bangaren mu masu sana'a su muna fuskantar ƙalubale, ma'aikatan kwastam suna takura ma mambobin ƙungiyar mu. Kasancewar shi dai soɓo kowa ya sani abu ne wanda yake a nan gida ake noma shi, hatta a nan cikin garin Katsina duk gonakan da zaka ɗiba zaka ga ko ina akwai soɓo a cikin gonakan nan. In ka ƙirga gona 10 zai yi wuya ka samu guda ɗaya cikin 10 nan wanda babu soɓo. Mun shiga wani hali na ha'ula'i, su manoma masu noma su kawo kasuwa ba su tsira ba, mu kuma masu fatake masu zuwa mu sau mu fitar da shi mu zo, wasu mu muna sarrafa shi muna fitar da shi zuwa ƙasashen waje, wasu kuma suna kai ma manyan kamfaninnika wanda ke akwai a Kano suna sayarwa. To wallahi ina mai tabbatar maka yanzu misali idan ka lodo J5 guda daga Dankama ka ce kana son ka dangano da nan cikin garin Katsina, a bisa hanya kafin ka shigo cikin garin Katsina ina mai tabbatar maka Haji Yusuf kana iya kashe kuɗin da ya kai darajar naira 40,000 zuwa 50,000 J5 kenan. Idan ko aka ce maka babban mota ce ta ɗauko soko daga Dankama, to yana mai tabbatar maka Haji Yusuf naira 100,000 babu yadda za a yi ta kawo ka cikin garin Katsina daga Dankama. Alhali kuma soɓon na cikin gida ne. To mun gaji, abin diya dame mu, mun rasa yadda za mu yi.
Waɗannan kuwa manoman soɓa ne da suka ce suna ci gaba da samun tawaya sakamakon yadda jami'an hukumar fasakorin ke takurawa harkar kasuwancin soɓan.
Sunana Sama'ila Yalo, ƙaramar hukumar Kaita. Talaka da farko ya riga ya noma, ya kawo kasuwa ba farashin kirki. Duk wani farken da zai zo ya saya kayayyakin nan ba zai shigo ba, saboda kwastam suna takurawa a kan yanayin tafiya, sai an ba su wani abu kuma su yi matsi da cewa ba za a wuce ba.
Ne sunana Ɗanlami Joli daga Dankama, kuma ni daman hudda da nake hudda soɓo ce nake, wanda jami'an kwastam ɗin nan sun kakkama mana motoci wanda suka kai gidan kwastam, wanda kuma ni na yi matukan mamaki a matsayina na mutumin karkara, wanda dai nan muke noman wake, muke noman soɓon nan, gashi na a cikin ƙauyukan mu ana ta ƙanƙara, ana kawo kasuwa ana sayarwa.
Sai dai wasu na ganin sai an yi taka tsantsan da wannan matsala da ake zargin jami'an hukumar ta kastam da takurawa 'yan kasuwar soɓan domin kada abin ya haifar da wani abu na daban. Honorable Musa Nuhu Gafiya tsohon ɗan majalisar ƙaramar hukumar Kaita ne.
Soɓo da tun kilo yana naira 900 sai ya dawo har ya dawo 600 saboda ba mai sayi. Saboda masu sayan suna jin tsoron su saya. Sai suka koma idan suna son su soɓon dole to sai su karya manomi. Yanda in sun saya sun karya manomi, to wannan kuɗin da suka kai da manomi shine za su ba jami'an kusa sannan su ce da motocinsu. Ka yi wahala, ka yi noma da ƙyar, taki tsada, komai tsada, ka noma, ka kai kasuwa sai a karya ka. Ina hangen idan tura ta kai bango to wannan abin yana iya zama rikici. Idan ya zama rikici zai iya kawo mana insecurity. Muna jihar Katsina muna fama da insecurity, kuma yawanci in asalin tushen wannan insecurity in ka duba ga zaluntar na ƙasa da ake yi. Kada wannan zalunci na hukumar custom ya jawo wata fitinar da za ta kawo mu ma mu samu criminality. Saboda haka kiran da muke yi shine muna kira ga tun daga gwamnatin jiha da wakilanmu da ke National Assembly da waɗanda suke wakiltar mu Abuja, da Allah da Annabi a san yadda za a yi a ɗauko magana tun daga headquarter da ke Abuja, in ba san abin da ake ma zaluncin da ake mutanen ba, da Allah a sa baki a tausaya ma manomanmu, a tausaya ma 'yan kasuwanmu da ke wannan yankin.
Sai dai a nata ɓangaren, hukumar kastam da ke jihar Katsina ta ce sai daga bisani shugaban hukumar ya samu labarin abin da ke faruwa, amma dai zai ɗau matakin gaugawa saboda ya yi tafiya ne tsawon makonni 2. Balarabe Tahir shine jami'in hulɗa da jama'a na hukumar.
Je wani workshop sati 2 baya na ya to duk ya ji abin da yake fara, zai je yankunan su kai da sauransu da stakeholders su da guri suke gurin, ya ji daga gare su, a ji menene da sauransu.
Yanzu dai 'yan kasuwar soɓan na fatan ganin an ba su damar ci gaba da gudanar da hada-hadar kasuwancinsu domin neman halaliya. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga ɓangaren hada-hadar kasuwancin soɓo a kasuwar Dankama da ke jihar Katsina, Najeriya.